بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, yau 2 ga watan a Safar, Rabi'ul Awwal ko? Biyu ko ɗaya? Ɗaya ga watan Rabi'ul Awwal bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan tara miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna a cikin karatun littafin nan mai albarka na Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar ko fi asrari Muntakal Akhbar na Sheikh malamin nan Ali Ash-Shawkani As-San'ani, littafin da malamin ya yi sharhi na Muntakal Akhbar na Ibn Taymiyya, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyya Abdussalam kenan, kakan shi Ibn Taymiyya al-Ma'ruf. In ba ku manta ba, a karatunmu da ya gabata mun kai ƙarshen babi na ɗaya a ƙarƙashin littafin Tahara. Dama littafi na farko a wannan littafi shine game da kitabu Tahara. A kitabu Tahara ɗin nan malam ya kawo babi ɗaya ɗaya har babi guda takwas. Babi na farko, babu tuhuriyatul ma'il bahari wa ghairi. Na biyu, babu taharatul ma'il mutawadda bih. Na uku, babu bayani zawali tathhiri. Na huɗu, babu raddi ala man ja'ala ma yagtarifu minhu al-mutawaddi ba'da al-ghasli ghasli wajhihi musta'malan. Babi na biyar, babu ma ja'a fi fadli tuhuril mar'a. Babi na shidda, babu hukumil ma'i idza laqathu najasa. Babi na bakwai, babu as'aril baha'im. Sai babi na takwas wanda muka ƙarasa karatunmu da ya gabata, babu su'uril hir. To ƙarƙashin littafin Tahara, babi na farko wanda wannan abuwa ƙarƙashin shi shine babul miyah. Yau kuma za mu shiga babi na biyu ƙarƙashin kitabu Tahara. Ƙarƙashin wannan babi na biyu shi ma akwai ƙanana ƙananan babubuka da suke ƙarƙashin shi. Kun gane da sequence ɗin yake ko? To don haka malam nan yake cewa abwabu tatahirin najasa, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Abwabu tatahirin najasa wa dhikri ma nussa alaihi minha. Babubuka kashi na biyu ƙarƙashin littafin ɗahara zai yi magana akan babi babi waɗanda suka zo game da tsarki, tsarkake najasa, da kuma ambaton abin da aka ambata aka nassanta A ƙarƙashin wa'annan babubuka. Me za mu iya fahimta a wannan? Na farko dai ya gama magana game da almiya, ruwa. Yanzu tun da ruwan mun ji ruwa mai tsarki, mun ji kuma ruwan da baya da tsarki. To yanzu wannan ruwan mai tsarki wanda da shi ne ake ibada, to ya ake yin tsarkin? Ya ake tsarkake najasa? Da dukkan nassoshi da suka zo ƙarƙashin wannan babi malam a zai kawo mana da ikon Allah. Malam ya ce albabul awwal, babi na farko, babu i'tibari al'adadi fil wulugi, babi wanda ke magana akan lura da adadi nawa ya kamata a wanke kwano ko makai idan kare ya yi lallage a ciki. In ba ku manta ba, ba da nisa ba, mun karanta hadisin a abin nan cewa tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a. Da bamban na ruwayoyi da suka zo ƙarƙashin wannan. To yanzu a cikin hadisi wannan. To a hadisi na ɗaya a wannan babi, farawanmu hadisi na ɗaya ne wannan a wannan babi za mu karanta. Amma in ana magana tun fara karatunmu babul miya har zuwa nan, to wannan shine hadisi na 19. Kun gane ma'anar? Mala ya ce, an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyasba'a. Muttafaqun alayh. Wa Ahmad wa Muslim fihi al-kalbu sab'a marratin ulahunna bit-turabi. Wannan hadisi na Sayyidina Abu, Allah ƙara mashi yadda, wanda kamar da kuka sani Sayyidina Abu Huraira ɗaya daga cikin manyan-manyan sahabbai ne wanda ma game da ilimin ruwaito hadisi ya fi kowane sahabi hadisai, saboda albarkar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mashi, da albarkar zaman da yake yi, shine shugaban ahlus suffa wanda suke masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira, wanda an yi saɓani akan sunan shi, me ya haƙiƙanin sunan shi? Magana mafi inganci shine sunan shi Abdurrahman ibn Sakhar. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi ya sha daga makan ɗayanku, to tsarkin shi shine falyagsilhu sab'an, ya wanke shi wanki bakwai. Kun ji wannan ruwaya ko? To wannan ruwaya muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim sun ruwaito ta, sun ittifaqi wajen fitar da wannan hadisi a wajen malamansu, shine muttafaqun alaihi. Imam Ahmad shi ma malamin su, Amirul Mu'minin, eh? Eh? Makai. Na'am. Abin makai, waton kwano ko abin nan. Kun gane? Kwano a tena ana na duk da kamar shi abin a ana kiran shi al'ina a makai. Kiran shi al'ina. Kofi wani lokaci abin da yake iya tenin ɗin wani abu. Me za mu kira shi a malam? Makai ɗin kofi? Eh? Eh, makai ko to me za mu kira shi walan? Ƙwarya. Ka ce ƙwarya. To, saboda wasu kuma yaren zamani ba su san ƙwarya ba.
To mazubi abin kwantena ko kwano, kun gane? To jazakumullahu khair. To wannan ruwaya Bukhari da Muslim sun rawaito ta, sun kawo ta. Sannan Amirul Mu'minin fil hadis, malamin su Imam Ahmad, shi ma ya rawaito wannan hadisi. Shi ma Muslim din yana da ruwaya wa Muslim, ruwayar da Muslim ya rawaito shi kadai, badda waccan muttafaqun alaihi. Kun ga waccan an ce shariba idza shariba kalbu ko? To shi wannan zuhuri ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalb, tsarkin idan kare yayi lallage. Kun ga can an ce ya sha, nan kuma aka zo da ita a lugance aka ce lallage. Wannan amfanin da yake yi da harshen shi ya karkaɗa ruwa ko abin sha, duk wani abin sha, ruwa ne ko madara ko duk wani abu, shi ake ce ma alwuluk. Nan wuluk kalma ce wadda ta fi keɓanta da irin sha na kare da kuma duk wata dabba wadda za ta yi irin shan kare. Kun gane? Amma shi shariba kalma ce ja ce. Kun gane bambancin su ko? Yanzu sha ana iya cewa mutum ya sha, ɗan adam, kare ya sha, mage ta sha, wannan kalma ce wadda ta haɗe komai. Amma idan aka ce walaga, shi kuma sai wanda yake irin sha irin na kare, da karen da mai irin shan shi. Kun gane? Duka dai ma'anarsu ɗaya. To shi ne ya ce an ya gasilahu, ya wanke shi saba a maratin, wanki bakwai. Ulahunna, kun gane ko? Ta ɗayansu, ta farkonsu, biturabi, ya saka ƙasa, turɗa. To jama'a, me bambancin hadisin farko, ruwayar farko wadda muttafaqun alaihi da Imam Ahmad duka sun rawaito shi, da wannan ta Muslim? Me bambancin su? Ta farko, kun ga ta farko ba a ambaci an ce shariba, ta biyu kuma walaga aka ce. Sannan ta farko ba a ambaci saba maratin kawai aka ce, amma ta biyu akwai ƙarin cewa ta farko a sa ƙasa. Haka ne? Wa ya gani wani bambanci? Akwai wani bambanci? Yes, saba maratin. Ulahunna bitturab. Gashi, sannan kuma akwai ƙarin duhuri. Ta farko idan kuka duba babu maganar tsarki, kawai zaka hararo ma'anat, impliedly zaka gano ma'anat. Kun gane? Wato wannan yana cikin hikima ta ruwaito hadisi, wannan ya ruwaito, wannan ya ruwaito, abin da wani bai faɗa ba sai wani ya faɗa. Yanzu nan da muke zaune, wannan karatun da za mu fita waje bayan an gama karatu, kowa a ce ya faɗi abin da aka faɗa, kowa da yadda zai ba da shi, duka ma'anar za ta fito. Amma wani akwai abin da zai ɗin mayan ɗin shi ba zai faɗa ba, wani kuma ba ya manta ba ne, amma dai yana ganin bai da muhimmanci. Kun gane? Wani shi kuma orator ne, ya iya labari, kafin ma ya baka labari sai ya maka shimfiɗa. Ai da malam ya zo sai da ya jira aka gama haɗa kaya, ya shirya, suka ba shi izini, ya ce to a fara. Ya yi muƙaddima, bayan ya yi muƙaddima ya fara. Kun gane? Shi ba har yanzu bai kawo, kun gane? Bai kawo magana, amma shi wani da ya fara, me da aka yi yau? A'a, an fara da babi na kaza. Kun ga duk wancan bai ciki. Saboda shi ganin karatu suke gefe-gefe, shi yana ganin ba su da muhimmanci, amma a je a dawo suna da muhimmanci.
Ni ma a nan sai in ce to malam ma ya rage wani abu.
Eh,
Ya rage ambatan date ɗin kwanakin wata.
ka gani wani ma zai faɗe ce ai malam da ya zo ya manta kwanan wata sai da aka tunatar da shi. Duka wannan yana cikin abubuwan da malamai wannan ruwayoyi suke da amfani a wannan ruwayoyi, inda wani ya rage wani zai ƙara. Kun gani a hadisin farko, to yanzu idan mun ɗauki wannan shi kuma hadisin ruwayar farko, yanzu da za a ce hadisi ɗaya ake son ka kawo da ruwaya ta farko da ta biyu, wacce za ka zo da wacce za ka ɗauka?
Ta biyu ko? To yanzu ta farko akwai abin da ta farko take da shi wanda ta biyu bata da shi. Ku duba ku gani. Akwai abin da wanda ta farko tana da shi amma ta biyu bata da shi.
Sai dai ta biyu tana da abin da ta farko ba ta.
A'a, mu dai ƙara dubawa. Eh? Nan ta farko ɗin nan ƙila akwai abin da za mu iya ƙaruwa da shi, shine za mu ce ta farko tana da ƙarfin, kun gane, min nahiyatil isnad, ta farko ta fi ƙarfi, saboda Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi a kanta. Sannan ƙari Imamu Ahmad, mun gane ko? Imamu Ahmad ya rawaito ta. In ana magana ƙarfi to ta farko ta fi ƙarfi, amma kwabarin ɗin duka abubuwa ta biyu ta fi. Kun gane ko jama'a ko? Wala Allah shi ya sa malam ya fara kawo ta farko, saboda ana magana ce ta hadisi. Amma inda fiqh ne kawai ake magana ba fiqhul hadis ba, to ta biyu ɗin nan za a kawo ba ta farko za a kawo ba. Kun gane ko wani mahanga ko wani malami ko? To sai mu je hadisi na biyu. Shi kuma wannan hadisi na biyu a abin nan shine na biyu a wannan babin, amma a littafin shine hadisi na 20. Yace wa ana Abdullahi ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a can da ya yi umarni na cewa ya yi umarni bi qatlil kilabi, da kashe karnuka. Karnuka. Sun maƙala, sannan bayan wannan annabi ya ce ma baluhum wa balul kilab, me dame su da al'amarin kare? Karnuka ba su dame su ba. Ma baluhum wa balul kilab, al'amarinmu daban, al'amarin karnuka daban. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam na nuna cewa yanzu da an ga kare sai a kashe shi, wannan hukunci an shafe shi. Kun gane? Duk da cewa za mu ga bayan an shafe shi me ya tabbata game da karnuka. Sun marakhasa, sannan annabi ya yi sauƙi, ya yi rangwame fi kalbi saidi, ga karen a farauta, wa kalbil ganami, da kare na tumaki. Amma ne ana ga wata ruwaya za ku gani almashiya, wato wanda yake kiyo. In zan kare ana haɗa shi da dabbobi ya je kiyo, ya zama yana bin su, idan ya ga ai mashi tarbiyya, in za su shiga cikin gonar wani ko za su abin nan ya masu haushi, idan bai abin nan bai tafi ya ciji dabba ta dawo. Kun ganin biyu aka kawo ko? Akwai ɗaya ga wata ruwaya, akwai ɗaya. Wani kare ne kenan wanda ba a kawo wannan? Ta kun gane ko na gadi ko? Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza walagal kalbu fil ina'i, idan kare yayi lallage ga makan abin nan, abin zuba kwano ko akushi, farsiluhu sab'a marratin, ku wanke shi wanki bakwai. Wa affiruhu thamina, ku zuba abin nan, ku zube shi, ku yaɗe shi, ku rufe shi. Kun gane ku shine abin nan, a zuba ma abin ga a watsa ma abu shine tafir. Kun gane? Bayan an ɗan zuba ruwa sai a zuba mashi abin nan na takwas biturabi da ƙasa. Kun san abin da mata suke yi idan wankin irin wannan tukunyar da ake dafa abinci ko? Ba idan ana wanke ta ba ana zuba mata abin nan, me ake kiran shi? Toka. To kama haka. To na takwas sai ku sa mashi ƙasa. Kun ji wannan ruwaya ko? Kun ji bambanci ta da wancan wadda ta gabata? Wancan bakwai aka ce, sannan bakwai ɗin can aka ce na ɗaya a sa ƙasa. Amma wannan guda bakwai, su wannan guda bakwai wanki ɗin guda bakwai kawai kilin ba tare da ƙasa ba, sai na takwas a sa mashi ƙasa. Akwai bambanci ko babu?
To nan ne malamai za su zo, malaman hadisi su yi aiki. In sun gyara, sun yi magana, sun gama aiki, sannan su ba malaman fiqh su ɗoka. To wannan hadisi dai rawahul jama'a. Jama'a na idan aka ce jama'a, so ake nufi? Kun san malaman hadisi suna da mustalah yadda suke kiran malamai, kamar da Ibn Hajar ya kawo, in ya ce shidda ga abin da yake nufi, in ya ce hamsa ga abin da yake nufi. Idan aka ce aljama'a, su ne malaman hadisin nan guda shida, ƙari da Imamu Ahmad. Kun san ashahu sitta ko? Malaman hadisi guda shida, Bukhari da Muslim, sai me? Abu Dawud, Ibn Majah, Tirmizi, An-Nasa'i. Wannan Imamu Ahmad bai ciki. Amma an ka ce aljama'a, to a nan har Imamu Ahmad ya shigo. To dukkansu sun ruwaito wannan, amma sai aka yi toge aka ce illa Tirmizi wal Bukhari. Wannan ruwaya Imamu Tirmizi kawai ne bai kawo shi ba da Imamu Bukhari. Kun ga kenan malamin hadisi nawa ya ruwaito shi? Dina can mun ce bakwai ko? To nan biyar kenan. Kun gane ko jama'a ko? To, wa fi riwayati Muslim, ga wata riwaya ta Muslim, warakhasa, annabi ya yi rangwame fi kalbi saidi, ga karen farauta, wal ganami, da na tumaki, wa zar'i, da na gona. Kun gane ko? A wannan hadisi ba wa'annan malaman hadisi kawai suka rawaito shi ba. Ibn Abi Shayba shi ma ya kawo wannan hadisi. Imam Darimi ya kawo shi fi littafin shi wanda ake kira Sunan Darimi. Imam Daraqutni, malamin nan na sanin ilal na hadisi, babban malamin na Alhafiz Daraqutni, shi ma ya rawaito wannan hadisi. Abu Uwana shi ma ya rawaito shi. Imamul Bagawi, ɗaya daga cikin zakakuran malaman Ahlus Sunna, ya kawo shi a cikin littafin shi Sharh Sunna. Imamul Baihaqi shi ma ya rawaito wannan hadisi fi Sunan al-Kubra, ko sai na Sunan al-Kubra, Sunan Sughra. Imamul Baihaqi shi ma ya rawaito shi. Don haka kai ka wannan hadisi ingantacce ne, kuma malaman hadisi da yawa sun rawaito wannan hadisi. Don haka duka waɗannan hadisan guda uku, jama'a, hadisai ne ingantattu. Dama me manhaj ɗin malam? Kafin ya je ga magana ta aiki, sai an tsaya an ƙalƙale hadisi, an tabbatar da ingantacce ne. Yanzu magana tabbatar da hadisi ingantacce ne ko ba ingantacce ne ba, yanzu muna da wannan aikin? Ba mu da shi. Ya ishe mu cewa Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, bal ma hadisin farko muttafaqun alaihi. Ya ishe mu duk waɗannan malaman hadisin sun ruwaito shi, sannan kuma kowannen su ya tafi akan cewa wannan hadisi ingantacce ne. To me next? Sai magana ta fiqh ta hadisi. Amma kafin magana ta fiqh ta hadisi akwai magana ta luga. Amma nan malam bai kawo ta ba. Akwai wanda ya san dalilin da yasa bai kawo ta ba? A can baya ai ba nan ne farkon da hadisi ne ya zo muna ba. Ya zo muna cikin fi ahkamil miyahi. A nan ya ɗauki kalmomin wannan hadisi ya faɗi ma'anarsu a language, a lugha ko? Don haka yanzu mun wuce mataki nawa? Mataki na farko an kawo hadisi. Na biyu, hadisin na ingantacce ne, don haka ingantacce ne, ba mu da wannan aikin na sanin ingantacce ne abin nan. Na uku, magana ta language an yi magana shi baya, yanzu sai magana fiqh kawai. Kun gane ko jama'a? To mu tafi. Mala ya ce alhadithani yadullani ala annahu yughsalu al-ina alladhi walaga fihi al-kalbu sab'a marratin. Wannan hadisan guda biyu suna nuni akan cewa ana wanke mazubi wanda kare ya yi lallage a cikin shi wanki bakwai. Mala ce taqaddama dhikrul khilafi fi zalika. Saɓani na malamai ya gabata a wannan. Kun gane ko? A can baya inda muka karanta ya gabata.
Na cewa shin bakwai ɗin nan ana nufin a wanke so bakwai, ko kuma idan ka wanke so uku yayi, ko kuma wajibi ne ka wanke so uku? Kun gane ko? Kamar irin wankin arwalla ne da in ka wanke sau ɗaya, in ka game gaba ka yanzu idan ka wanke a hannunka nan so ɗaya, in ko ina ya samu ruwa, wajibi ne ka sake na biyu? Ba wajibi ba ne, sunna ce. Kun gane ko jama'a ko? To irin shi ne, ko kuma a'a bakwai ɗin nan dai ana nufin sai ka kai bakwai ɗin. Wannan mun yi maganan shi. Wa bayani ma huwa alhaqqu fi babi as'aril baha'im, da kuma meye haƙiƙanin gaskiya ta kufai da sauran dabbobi idan suka sha. In ba ku manta ba me muka ce? Kare abin da ya sha a ruwan, in ya sha ruwa ko nono ko duk wani abin sha, in ya raga shi wannan abin najasa ne. Haka ne? Abin da ma ya sha ruwa a ciki shi ma ya najasantar da shi, sai an wanke shi sau bakwai. Haka ne ko? Game da mage, kyanwa, muka ji cewa ruwan da ta sha ta raga ba najasa ba ne. Me dalilin mu? Dalilin mu hadisin Sayyidatina Aisha da hadisin Sayyidatina Kafsha na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwalla, ya zo zai arwalla, ya gani mage tana buƙatar ruwa, ya karkata mata ta sha. Muka ji kenan ruwan da mage ta sha ta raga ba najasa ba ne. Muka zo magana game da bakinta, najasa ne ko ba najasa ba? A satin da ya gabata ko sati biyu da suka gabata muka ji cewa ba najasa ba ne, mahi magana wadda tafi inganci. Wannan shine malam yake magana ko? To yanzu abin da muke son mu yi magana a nan, duka wannan magana ya rage mana aiki a wannan babi, shine yake cewa qauluhu ulahunna biturabi, nan da aka ce na farko a wanke na farko da ƙasa. Malam ce wannan shine lafzu Tirmizi. Kun gane ko? Shine lafazin Tirmizi. Wal Bazzar, wannan Imamu Tirmizi ya kawo shi a Sunan Tirmizi a mujalladi na 1 a shafi na 151, hadisi mai lamba ta 91. In kana son ka duba za ka ga wannan hadisi. Imam al-Bazzar shi ma ya kawo wannan a hadisi na cewa ulahunna au ukhrahunna. Shi Imam al-Bazzar riwaya da ya kawo na ɗayansu ko kuma ta ƙarshe, ko na farko kai an baka alternative. Muna ji ko? Shi kuma Sunan Abi Dawuda hadisi na 73, as-sabi'atu bit-turabi, aka ce ta bakwai. Kun ga lafazin Abu Dawuda ta bakwai, ta bakwai ce za a yi mi? Za a yi ga ƙasa, za a samu ƙasa. Wa fi riwayati sahiha lishafi'i, ga riwaya ingantatta wadda ta abin nan wadda Imam Shafi'i ya kawo littafin shi, littafin mujalladi na 1 shafi na ɗari abin nan 31 zuwa 32, hadisi mai lamba ta 87, yake cewa ulahunna aw ukhrahunna biturabi. Wa fi riwayatin li Abi Ubaid Al-Qasim ibn Sallam fi kitab at-Tahur lahu, littafin shi na kitab at-Tahur, idza walaga al-kalbu fil ina'i a gusila sab'a marratin ulahunna aw ihdahunna bit-turabi. Wa inda ad-Daraqutni bi lafzi ihdahunna aidan wa isnaduhu da'if fihi. To wannan duka ruwayoyi ne. Yanzu ruwaya nawa muka samu jama'a? Idan kare yayi lallage ga makan ɗayanku a wanke shi bakwai. Mun samu ruwaya ulahunna ta ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan a wanke da ƙasa. Mun samu ruwaya ukhrahunna ta ƙarshe biturabi. Mun samu ruwaya ta uku ihdahunna, ba a yi specifying ba, ɗaya daga cikinsu ko ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku a yi ta da ƙasa. Kun ji ruwaya uku? Ta. To yanzu ya za mu yi mu gano haƙiƙani ga dukkan ruwayoyin nan sun inganta. Ruwaya guda ce wadda Daraqutni ya ruwaito cewa ihdahunna ita ce aka ce akwai wani da ake ce ma Jarud ibn Yazid. Shi na sunan shi wannan Jarud ibn Yazid a Malaman hadisi sun yi magana ƙwarai akan shi, kamar Daraqutni ɗin da Yahya ibn Ma'in da Abu Dawuda, dukkansu sun ce ba siƙa ba ne, ba ɗauka hadisin shi, matruk ne, wa huwa matruk. Na'am. Na'am. Akwai magana da malam yayi, idan muka gama karatu zan gaya muku insha Allah. Jazakumullahu khair. Ta ina da'if muka ce wannan Al-Jarud ibn Yazid wa huwa matruk, wallazi fi hadith Abdullah ibn Mughaffal al-mazkur fil bab bi lafzi wa afiruhu thamina bit-turabi. Waccan ruwayar da aka kawo ta Abdullah ibn Mughaffal ita ce asahu min riwayati idahunna, tafi inganci. Don haka jama'a, idan ruwaya ta zo, kun gane, ga wannan an samu saɓani, jama'a wacce ake komawa? Eh, wadda tafi inganci. Me ya saɓanin da muka samu a nan jama'a? Wannan ta ce ulahunna, wannan ta ce ukhrahunna. Jama'a, an samu shakku. Don haka muna so mu tabbatar da shin na farko ne ko abin nan ko na ƙarshe. To ta Abdullahi ibn Mughaffal ta fi abin nan wadda ta ce na takwas. Kun gane? Ta qala fil Badr al Munir, a mai Badr al Munir ya ambata, kun gane ko, yake bi ijma'ihim ga dukkan su na cewa wannan ruwaya ta cewa athamina dukkan su sun zo da ita, don haka tafi inganci, wanda dukkan kowa ya rawaito wannan. Wa qala Ibn Manda, wani malami da ake ce ma Ibn Manda, yana cikin manya-manyan malaman hadisi, bal ma Imamu Zahabi yake cewa shi dai bai gani wanda ya kai shi har da ba, sannan bai gani wanda ya kai shi yawan tafiye-tafiye ba da yawan malamai. Tabbatar da Ibn Manda yana da malami ya kai 700. A lokacin da mutum ya samu malami sai ka yi tafiyar wata ɗaya kafin ka je ka samu wani malami, ba irin yanzu ba ne. Kun gane? Kuma cikin iko Allah, Allah bai mai tsawon rayuwa ba. Yace isnaduhu mujma'u ala sihhatihi, isnadin wannan hadisi an yi ijma'i akan ingancin shi. Wa hiya ziyadatu siqatun fata'ayyana al-masir ilaiha. Ga ilimi na hadisi, idan wannan wanda yake siƙa ne, wani shi ma siƙa ne, ya ruwaito abin da wani bai ruwaito ba. Kun gane? Ya ruwaito abin da wani bai ruwaito ba. Kun san wani abu? To za a ɗauki wannan ƙarin da ya yi. Yanzu misali, nan da kawo muku misali na zaman da muka yi na karatu. Wani da ya zo ya ce, ai malam da ya zo wancan bai kawo maganan malam ya faɗi kwanan wata ba, amma shi kawai abin da ya faɗa malam ya fara karatu da babi kaza. Da wanda bai faɗa ba, da wanda ya faɗa dukkansu amintattu ne, ana yadda da maganarsu. Kun gane? To yanzu wannan wanda ya ce malam ya faɗi cewa ya faɗi kwanan wata, ƙarin nan da ya na kwanan wata za a yadda da shi. Kun gane shi yake nufi ziyadatu siqa wajabal masiru ilaiha. Idan wanda ake yadda da maganar shi siƙa ne a ilimin hadisi kawo wani ƙari akan hadisi abin da wani bai kawo ba, to ba a cewa a ai wani bai rawaito ta ba, a'a za a yadda da ita. Yanzu sharibal kalbu fi ina ahadukum falyaghsilhu sab'an. Kun ga wannan shine Bukhari da Muslim ya kawo. To yanzu an samu nan ulahunna biturabi, wa'annan cikin wanda suka rawaito shi akwai siƙa. To ai ba a ce ai Bukhari da Muslim bai kawo wannan ba, a'a ai ƙari ne. Kun gane ko jama'a ko? Amma inda ba za a ɗauki ƙari ba shine wanda yake siƙa ya ruwaito hadisi, wanda ba siƙa ba da'ifi ya saba mashi. To in ya saba mai nan kan ba a ɗaukar hadisin shi. Kun gane ko jama'a ko? To shine nan mala yake faɗa.
To wa qad alzama al-Tahawi ash-Shafi'iyyah bizalika. Imam al-Tahawi ya lizimta ma Shafi'iyya a cikin Sharh al-Ma'ani al-Athar, dan su a Shafi'iyya ba su tafi akan wannan ƙari. Faqad waqafa ala sihhatihi ghayruhu. Mun gane, la siyama ma awsiyati bi anna al-hadith idza sahha mazhabuhu fa ta'ayyana haml al-mutlaq ala al-muqayyad. Allahu akbar. Shafi'iyya sun tafi akan cewa wannan idan abinda za a yi kawai wanki bakwai. To yana yiwa wannan hadisi ko dai Imamu Shafi'i bai gan shi ba ko kuma bai inganta wajen shi ba. Sai ya ce to wannan Imamu Tahawi ya tabbatar da ingancin wannan hadisi, kuma kada ku manta da magana da Imamu Shafi'i ya yi cewa idan hadisi ya inganta ita ce mazhabati. Don haka ko Imamu Shafi'i ya tafi akan wannan ko bai tafi ba, hadisi ya inganta, don haka za mu iya gano ita ce mazhaba Imamu Shafi'i, duk da cewa ba ita ce ya nassanta ba. Wa amma qaulu Ibn Abdul Barr, amma magana Ibn ya ce la a'lamu ahadan, ban san wani ba, afta bi anna ghaslati turabi ghayr ghaslati sab'a bil ma'i ghayr al hasan. Shi kuma Ibn Abdul Barr wani babban malami na Malikiya wanda ake wanda ya yi dukkan shi isnadi ne na Imamu Malik wanda ya kawo hadisai a cikin Muwatta Malik. To yake cewa shi bai san wani ba wanda ya yi magana akan cewa wannan guda bakwai, kun gane ko, sai an ƙara, shine ma'ana sai an yi na sai Hassan kawai, Hassan al-Basri. Ko wannan magana duk da cewa Ibn Abdul Barr ya tafi akan wannan da waya ta takwas a cikin ta bihi, don haka ya zama wajibi a aiki da ita. Ƙari akan wannan, qad aftarika Ahmad ibn Hanbal wa ghairihi. Imamu Ahmad ibn Hanbal wanda amirul mu'minin ne wajen hadisi yayi fatawa akan wannan. Na waru an Malik, an ruwaito daga Imamu Malik aidan, zakara zalika al-Hafiz Ibn Hajar. Ibn Hajar shi ma ya ruwaito wannan a cikin Fathul Bari cewa Imamu Ahmad da Imamu Malik duka sun tafi akan wannan hadisi. Kai kan abinda malam yake son ya gaya mana, wannan hadisi ya inganta. Kuma in hadisi ya inganta, sawa'an mazhabar ku, mazhabar da kake bi ta yi ra'ayinta ne ko ba ra'ayinta ba ne, wajibi ne ka aje wannan magana ta mazhaba kuka ɗauki magana ta abin da ya tabbata da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa manta magana Imamu hadisi ya inganta ita ce mazhabata. To Imamu Shafi'i yana yawan wannan hadisin bai inganta wajen shi ba. Yana yawa Imamu Ahmad bai ga wannan ruwa, Imamu Shafi'i bai ga wannan ruwayar ba. To don haka dai za mu iya gano cewa wannan shine ra'ayi, don haka wannan ruwayar ta inganta, za a yi aiki da ita. Wannan duk maganar da yake yi yana son ya gaya mun cewa wannan ruwayoyin da aka kawo a na cewa na takwas dan ta saba. Kun gane ko jama'a ko? Wa jawabul Baihaqi an zalika bi anna Aba Hurairah ahfazu min ghairihi fa riwayatu arjahu wa laysa fiha hadhihi ziyada mardudun. Imam al-Baihaqi wannan malamin nan na hadisi, babban malamin hadisi, yana da littafan hadisi ƙwarin gaske. Kun gane ko? Ciki yana da aljami', kun gane ko, fi Shu'abil Iman, wanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa a al-imanu 67 ga riwayat Bukhari, ga riwayat Muslim Al-imanu 77 shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Sai da ya kawo yayi babi wajen 70 da tabbatar da shu'uba yanki yanki na imani. To Imamul Baihaqi, kuna ji ko jama'a ko? Wai shi abin da yake gani na farko, hadisin farko da muke magana, kuna tare da mu jama'a ko? Me hadisin farko? Wa ya rawaito hadisin farko? Abu Huraira. To kuma duk waɗanda suka rawaito wannan hadisi, Abu Huraira ya fi su harda, ya fi su zama malami a ilimin hadisi. Don haka ya fi hadisin Abdullahi ibn Mughaffal. Hadisin Abu Huraira babu wannan ƙari na cewa ihdahunna. To don haka shi yana ganin a koma a yi aiki da hadisin Abu Huraira. Kuma hadisin Abu Huraira an yi ijima'i akan ingancin shi. Kun gane ko? Wa ziyadatu siqa ayyan ilaha idza lam taqa munafiya. Mala ya ce ba hujja bace. Dai da muka yi muku cewa idan mutum ko da Bukhari da Muslim ba su ruwaito hadisi da wani ƙari ba, idan aka samu wani siƙa ko da har da shi bata kai su ba, in dai siƙa ne to za a ɗauki wannan ƙarin da bai yi ba. A yanzu jama'a, har yanzu mu kawo mu dawo da maganar mu da muka ba da misali. Yanzu wanda aka gani ya fi kowa gaskiya cikinmu ya faɗi nareshin yadda aka zo aka zauna aka yi karatun nan, wani abu ya escaping mind ɗin shi. Yanzu wanda bai kai shi ba gefen malanta da gefen dattijantaka ya kawo, sai a ce kawai saboda malam wani bai zo da wannan magana ba shine ba za mu karɓa ba? Shine malam ke nufi. Yanzu saboda riwayat Abu Huraira ba a kawo wannan ƙari ba, ya zama hujja na cewa ba za a yi amfani da wata ba? Ba hujja ba ce. Kun gane ko jama'a ko? Har yanzu magana ce yake ta hadisi na shin takwas za mu ɗauka ko bakwai. Wa qad khalafat al-hanafiyya wal atra fi wujub at-tartib kama khalafu fi at-tasbi'i wa wafaqahum hahuna al-malikiyya ma ijabihim at-tasbi'a ala al-mashhur indahum. Mazhab Hanafiyya da mazhabar Zaidiyya su ne mazhabul atra. In ba ku manta ba mun gaya muku wannan malamin yana bin mazhabar Zaidiyya, amma da ya kai mushtahidi sai ya zama babu ruwan shi da taƙayyidin kan shi ga mazhaba. Dama abin da ake so idan ka ilmanta kada ka yi taƙalidanci ka ce kai dai tun da ɗan malikiya kake duk abin da malikiya suka tabbatar sawa'an akwai hadisi ko babu shi zaka bi. To wannan malamin da yana bin mazhabar Zaidiya, da ya kai mushtahidi sai ya zama duk inda hujja take nan yake binta. To yake cewa Hanafiya mazhaba Abu Hanifa da mazhabar Zaidiyya su ne Atara sun tafi akan cewa wajibi ne a jeranta a yi wannan wanki bakwai. Kun gane ko? A yi na ɗaya, amma dai kama khalafu fi tasbihi, amma abin da suka tafi ba dole ne a yi bakwai ba, amma dole a sa ɗaya daga cikinsu a wanke da me? Da ƙasa. Malikiya ma su ne ra'ayinsu ba wajibi ne a yi bakwai ɗin ba, amma dai dole a sa ƙasa. Amma inda malikiya suka tafi su za a sa ƙasa sannan dole a yi bakwai. Kun gane ko jama'a? Al fi riwayat Malik jeran nan na cewa na ɗaya ko na ƙarshe bai zo a riwayar Malik ba. Shi dai kowane za ka sa ƙasa, in na bakwai za ka sa ƙasa, dole ne ciki ka sa ƙasa. Amma Malikiya ce nuhum qad sahhat fihi al-ahadith, hadisai sun inganta, sai dai fal ajabu abin ban mamaki minhum daga malikiyan nan da shi malam Imam al-Qarafi shi ma dan malikiya ne, kaifa lam yaqulu biha. Yayi mamakin me yasa malikiya ba su tafi akan cewa na ƙarshe za a sa ƙasa ba. Wannan shi nuna mana rashin jama'a ko shi ne rashin ta'assubanci na malamai. Idan mazhaba, idan hadisi ya inganta, sawa'an mazhabarka ta tafi akan wannan ko bata tafi ba, Ka bar ma Allah, ka aje abin da malamanka na wannan mazhaba sun ka tafi akai, ka ɗauki hadisi. Nan ga Imamul Qarafi wanda yake cewa yana mamakin duk da hadisin nan ya inganta na Abdullahi ibn Mughaffal, amma tafi akai. Kun gane ko jama'a? A duka wannan karatun na yau nuna muna sai Abu Huraira, hadisin Abdullahi ibn Mughaffal bakwai, na takwas a sa ƙasa. Ana magana na bakwai ɗin nan shine hadisin farko shine fi inganci. Don haka Malikiya da Hanafiya da Zaidiya dukkansu sun ce ba sai an yi wanki takwas ba, duk daga hadisi wanda in hadisi ya inganta, sawa'an wata mazhaba ta ce ta faɗe shi ko bata faɗe shi ba, abin da yake wajibinka shine ka ɗauki wannan hadisi ka hutar da kanka. Wani zai ce ya za a yi a ce Imamu Malik bai ga wannan hadisin? Mun yi bayani satin da ya gabata ko karatutukan mu da suka gabata. Ku kula fa, Imamu Malik malami ne a Madina. Lokacin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma tun rasuwar Annabi ba, tun a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sahabbai sun an iza su da'awa, wasu har ma Afirka suka je, ba su dawo ba, wasu su ma ba su dawo ba, rayuwarsu sun ci gaba da rayuwarsu. Wasu kuma ko da suka dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Mu duba Abu Musa al-Ash'ari da Annabi ya iza shi Yaman na ya karɓi zakka, ya zama malamin su, ya karɓi zakka. Da aka yi mashi wata tambaya ya ce to ni dai ban san wannan ba, a bari in dawo in ƙara tabbaci wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ko da ya zo ya rasu. Sun je da wasu hadisai ce wai za su ko ba su gani ba, dole shine zaka aiki da shi. Yayin da su ma Imamu Malik da kanshi da Haruna Rashid ya ce a sa Muwaɗɗa Malik duka ya zama dukkan garuruwan musulmi da shi za a aiki. Daban-daban. Wasu sun ji hadisan da mu ba mu ji su, suna hadisai wannan shi ya tabbata. Don shi ne Imamu Malik ya karantar da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i kafin ya zo wajen Imamu Malik sai da ya karatu, ya ƙara da wasu hadisai bayan yana da wasu hadisai wanda Imamu Malik bai da, ya ƙara da ilimin Imamu Malik. Nan Imamu Ahmad ya zo da ilimin da Imamu Shafi'i yake da shi, da yawon da Imamu Ahmad ya yi garuruwa daban-daban inda malamai suke, ya ƙara ya samu wasu hadisai wanda su Imamu Malik da Imamu Shafi'i ba su da su. Don shi ne ake ce ma Imamu Ahmad Amirul Mu'minina fil hadis. To don ba hujja ba ce don Hanafiya da Malikiya sun tafi akan wani ra'ayi ka ce lalle lalle ba za ka sauka ba yayin da hadisi ya inganta akai. Yanzu jama'a, zama nawa kuka sani a zaman tahiya? Jama'a, zama da ake yi idan a cikin sallah, zama nawa ne? Biyu? Guda ɗaya? Nau'i to nake nihi, irin nau'i na zama, zama nawa ake yi? Biyu ko? Anya biyu ne? Eh? Nawa? Uku ko? Ta. Uku da wani da wani? Eh? Akwai al'iƙa, al'iftirash, akwai mimi, Akwai tawarruk. To wannan sun ga hadisan al-iftirash da al-iqa din duka duka sun gani. Don haka wanda mazhaba Imamu Shafi'i ya rinjaye suwa shine, kun gane, duka tawarruk za ka yi ga zama, amma zaman da yake tsakanin sajada da wannan za ka yi me? Za ka yi al-iftirash. Don haka a nan za mu ce Shafi'iyya sun tafi akan zama, suna da zama biyu. Kun gane? Sai me kenan? Sai Hanabila, mazhab Imam Ahmad. Hadisan nan sun inganta wajensu. Abinda suka rinjaye suwa shine akwai al'iƙa ɗin nan, ya halatta tsakanin sujada ta farko da ta biyu ka yi zaman iƙa. Wa zai gwada mana yadda ake shi? Ka zauna akan abin nan naka, kafafun akan digadiganka. Sannan ya halatta ka yi me? Ka yi al'iftirash, amma ba za ka yi tawarruk a wannan zaman ba. Kun gane? Sannan sallah mai raka'a biyu ba tawarruk, me za ka yi? Al'iftirash za ka yi. Sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu, a zama na farko, zaman attahiya ta farko za ka yi me? Na ƙarshe sai ka yi me? Sai ka yi tawarruk. Kuma idan ka ɗauki hadisan nan na dukkan mazhabobin nan, ni dai ban sani ba, Allah alam, amma za ka ga ban sani ba, aqrabu ga gaskiya ko as-sawab, Allah alam, shine abin da Hanabila suka tafi akai. Abinda me? Shi dacewa ta Allah ce, amma wani lokaci abubuwan da kake a hannu yana taimaka maka yin daidai. Kun gane ko? Na farko, Imamu Ahmad duk wannan hadisan na Malikiya da na Hanafiya da na Malikiya da na Shafi'iya duka yana da su. Na biyu, ya jinjina su, ko da ya zo malaman hadisan sun zo an yi aiki a kansu, shi ma ya yi aiki a kansu, ya fi gano wannan ya fi inganci, yayin da hadisin da Hanafiya suka tafi kila bai kai ingancin wanda abin nan suka tafi ba. Kun gane? Dan shi ne idan kana da kayan aiki, aikinka wani lokaci zai fi dacewa fiye da wanda bai da kayan aiki. Yanzu a zamanance, a can da irin yadda ake sa wannan tiles na bango ɗin nan, tuƙa-tuƙa ake yi, ƙarfi da ƙarfi ake yi jama'a. Haka ne? Amma yanzu an samu wani mashin, to za ka ga wanda zai zo ya yi wannan aikin jama'a, zai fi aikin shi zai fi kyau, zai fi dacewa da rashin kuskure fiye da wanda zai yi ya tsaya auna yami da sauransu. Kun gane? Amma wani lokaci za a samu wancan shi daidai. To almuhim, abin da nake son mu yi conclude a kai nan, da ina son mu dakata a nan saboda kada mu shiga abin nan. Hadisai guda biyu da suka zo, da hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi ibn Mughaffal. Hadisin Abu Huraira ya zo da cewa idan kare ya yi lallage a kan abin arwallar ɗayanku ko abin sha ɗin ƙwarya ce ko makai ko me, a wanke shi bakwai. A bakwai ɗin nan a ruwaya Abu Huraira ba a ce a sa ƙasa ba, ko? Sannan ba a faɗi ƙasar na farko za a yi ko na biyu ba. Amma hadisin Abdullahi ibn Mughaffal an ce a sa ƙasa kuma an faɗi a yadda za a yi. Don haka a nan ƙarin da aka yi ga hadisin Abdullahi ibn Mughaffal wajibi ne mu ɗauki wannan ziyada, kada mu ce za mu yi riƙo kawai ga hadisin Bukhari da Muslim. Mun gane ko? Wannan kenan. A nan za mu dakata. Akwai wani gyara nan da malam ya yi. Can mun ga muku Bukhari da Muslim. Idan aka ce Bukhari da Muslim, Malam Abdallah, istilahi sananne shine da an kace muttafaqun alaihi shine Bukhari da Muslim. Kun gane ko jama'a ko?
Amma idan Imamu Shaukani ya ce muttafaqun alaihi, to yana nufin Bukhari da Muslim da Imamu Ahmad. Wannan kuma haka yake. Don haka duk lokacin da kuka ji a Imamu Shaukani ya ce muttafaqun alaihi, ba yana nufin kawai Bukhari da Muslim, a'a, da wa ma da Imamu Ahmad. Allah ya saka alheri. Masha Allah. To yana ganin nan za mu dakata. A ban sani ba ko akwai ƙarin bayani ko tambaya a game da karatun da muka yi. Karatun ya fita? Mun gane ko? Mu bi a hankali kaɗan kaɗan za ku gane abin. Wannan karatu ne na ilimi, kun gane? Insha Allah. Don shi ne ina son waɗanda ba su da littafi su yi ƙoƙari su mallaki littafin nan, yana da matuƙar fa'ida. Ɗan lokaci kaɗan za ka ga ka zama malami. Kun gane ko? Kana rena wannan abin nan zuwanka, in dai kan nace karatu abin da yake so naci, ɗan lokaci kaɗan in ka sai da ake walwala hadisi da abin nan na fiqh, to duk wani hadisi da aka kama ba wai dukkan hadisai sai an ɗaukan maka, kai da kanka zaka iya walwalar hadisai. Ana ma cikin walwalar na matsaloli na wani hadisi da mi da fiqhun shi za a kawo wani hadisi, sai ka yi mamaki cikin 'yan shekaru ka ga kai mamaki da ka tara ilimi. Don haka jama'a mu yi ƙoƙari mu mallaki wannan littafi na abin nan, ba wani tsada gare shi ba. Mun gane? Ina zaton a full tank guda na motaka bai ya fi ƙarfin wannan littafin. Kun gane? Full tank guda na motarka. Mun yi magana duk wanda suke so su ga Malam Musa su yi ƙoƙari su mallake shi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Malam, magana kake? Ta. Eh. Wane hadisi? Eh. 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 Eh, na bakwai da abin nan. Eh. Eh. Okay. Na Mala yake cewa a ruwayar Abu Huraira kawai an ambaci ya wanke shi bakwai. Amma ga wannan an ce ruwa Abdullahi ibn Mughaffal an ce ulahunna, sannan ga wata ruwaya an ce ukhrahunna, ga ɗaya wancan an ce na takwas. Ya za a haɗa su? Karatunmu na jibi Allah ya kawo mu. Za mu ga yanzu a karatun yau abin da kawai yake son ka gano, shin ƙarin nan da aka kawo a cikin hadisin Abu Hurairah, aka kawo cikin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, shin ya wajibi ne ka ɗauke shi ko ba wajibi ba? Yau shine kawai yake son ka gano. In mun dawo karatunmu na gaba, shin wannan ƙarin mun ji wajibi ne mu ɗauka ko? To yanzu kuma bai yiwuwa kowane su bai yiwuwa a haɗa su. Bai yiwuwa a ce wata ruwaya ta zo na ɗaya, wata ruwaya ta zo ta ƙarshe, wata ruwaya ta ce ɗaya daga cikinsu. To yanzu karatunmu na gaba shine me ake nufi, wani ne za mu ɗauka. Amma dai a karatun yau me ake son mu gano? Ƙarin nan wajibi ne mu yi amfani da shi. Amma amfani da shi, to ya za mu yi amfani da shi shine karatun baya. Jibi insha Allah Allah ya kai mu, ko kuma next week. Kun gane jama'a ko? Yanzu karatun yau wajibi ne ƙarin da ya zo cikin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal kai amfani da shi. To amma ƙarin nan ƙari uku ne, ulahunna, ukhrahunna da ihdahunna. Wani ne za mu ɗauka shine za mu ga abin da malamai za su yi magana kai. Na'am. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, eh?
Allah ya saka da
Jazakallahu khair. Amin.
A gaba ƙarshe da muka karanta, malam ya karanta wa qad kala fatul hadithain wa laysa lahu fi tartib. To amma ya tawa nuska sai na ga kamar at-tartib
Eh. Almi?
paragraph, last paragraph.
Eh, a nuska kami ka gani?
At-tatrib, at-tatrib, ba at-tartib ba ne.
Ta Eh.
In at-tasrif ne kaga ko ma'anar malam za ta canza sosai.
Eh, na'am, jazakallahu khair. Kun gane abin da kani ko? Ba a tartib ne, tatrib. Wannan mulahaza ce mai kyau. Wanda shi ce muku wannan karatun na malamai ne. Nan da ya ce wa qad khalafat al-hanafiyya wal atara fi wujubi tatribi, ba tartib ne ga wajibcin sa ƙasa daga turab ne. Wajibcin me? Kun gane mun samu haminan wajibcin sunan mazhaba Hanafiya da mazhabar Zaidiya sun tafi akan wajibcin sa ƙasa. Kun gane? Amma inda suka yi saɓani shine bakwai ɗin nan. Ba tartib ba, tatrib sa ƙasa. Haka ne. Eh, kun gane ko? Tatrib sa ƙasa. Allah saka alheri. Ta. Akwai wani ƙarin bayani ko tambaya? Kun gane bayani dai? Dan shi dai wannan shine amfanin ya zama kuna da nuska ɗinku. Kun gane ko? Lalle mu yi ƙoƙari mu sai abin nan wannan littafi, kuma in za a sai akwai nuskokin da muka sai baya ba su da, suna ɗan matsala. Kafin ka sai ka nemi wanda ya fi kyau. Akwai nuska kusan guda uku wa'inda suna da kyau ƙwarar gaske, to ina ganin ɗaya daga cikinsu ya kamata a yi. Wa alaikum salam.
Karauka akwai abu da ya taso a Kaduna yanzu kan batun kare ɗin nan, wanda wasu bayan Allah sun shigo da wata shubuha, wai suna aƙiƙa da kare ɗan Ƙur'aniyyun.
Ta. Eh. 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 Eh.
Da nake ganin yana da kyau a ƙara mana bayani. Sun ce ba inda aka ce kada a ci kare.
Eh.
Kuma na ga mun karanta a nan ko da dai baya cikin Alƙur'ani, kamar yadda suka ce inda baya cewa shi kanshi kare. Malam, ko za a ƙara mana bayani yadda za mu fahimci yadda abin yake sosai?
Da.
Don yanzu shubuha ce wanda wasu mutane sun fara shiga ruɗu.
Ta. Mala yake cewa abin da ke faruwa a Kaduna game da 'yan ƙur'aniyun ɗin nan, 'yan ƙalaƙato ake ce musu. Kun gane ko? Wai suna suna yin aƙiƙa da kare, suna cewa babu inda Alƙur'ani ya ce kada a ci kare. Don haka su ai 'yan ƙur'aniyun komi nasu halal ne. Kun gane ko? Wannan duk wanda ya san ma abin nan bai ma ko mai da ma hankali a kansu. Su da kansu cikin hirar da 'yan jarida suka yi da su sun ce gaba ɗaya totally ibada mu ta bambanta da tasu. Don haka ba magana kare ba ne ko cin kare ko ai usul ma na ibadat, ainihin ibadat tsintsa ka ban ma wancan abin, sun da kansu sun ce ba ɗaya muke da su ba, sallar da muke yi ba irin tasu ba ce, azumin da muke yi ba irin nasu ba ne, hajjin da muke ba irin nasu ba ne. Kun gane ko jama'a? Don haka ba wai wani ma abu ba ne wanda zaka tada mu kanka hankali, inda ma waɗanda ake tare da su ne ana abin nan sai suka kawo wannan shubuha. Ai su ba ma shubuha bace, su addinin su daban namu daban, su ma sun faɗa. Su abin da suke cewa wai duk abin da bai zo cikin Alƙur'ani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma magana Annabi, Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa mun saukan maka Alƙur'ani litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, saboda ka bayyana wa mutane abin da aka saukan musu. Duk wanda ya ce wai Ƙur'ani zai abin nan, yanzu a cikin sallolin nan guda biyar, ina an ka faɗi asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i? Ina inda aka ce azhar raka'a huɗu za a yi, magariba raka'a uku? Don haka duk wanda ya ce wai bai amfani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Annabi yake cewa utitul Qur'an wa mithluhu ma, an bani Alqur'ani da kwatankwacin shi tare da shi, shine sunna Annabi, ba addini ya zo yi ba. Wai su hujjar su na cewa abin nan ba Alqur'ani kawai za a amfani da shi, ba abin nan ita sunna babu wani abu. Don haka Qur'ani suke karantawa. Sannan da yake ban masu in shiga cikin shubuha din, ba wata shubuha ba ce ba. Yanzu kare, ko ba a ce ma ka ci kare ba, aka ce ma najasa ce. Yanzu abin da ma ya ci ya raga, kwanon ma da ya ci abinci aka ce ka wanke shi bakwai, sannan shi za ka ɗauko ka ci. Kun gane? ‘Yan Kala Kato ne abubuwansu, fitinarsu da kake gani, sannan mafi yawansu matsafa ne. Mafi yawansu matsafa ne.
'Yan tsibbo ne, kun gane ko? Kuma a lajina malamai na duniya sun yi fata akan cewa ba musulmi ba ne. Ainihin wannan aƙida ta Kala Kato daga ƙasashen Turawa suka ta fito. In ban manta ba, daga America ta fito. Na yi bincike akan wannan. Da bincike na na PhD wanda na yi yau shekara 13. Na yi abin nan, ba inda ban je ba gwargwado a ƙasan nan, duka waɗannan aƙidodin da 'yan Kala Kato da 'yan abin nan, me yake da suna, akwai wata aƙida suna nan nan Karimo can Gwagwa. Kun gane ko? Dukkan su aƙidu ne wanda Turawa Orientalist suka kawo domin su kawo rikici a cikin addini. Amma in ka gani asalinsu za ka gano cewa lalle ba addini ba ne. Su ‘yan Kala Kato hujja su wai fa bi ayi hadisin ba da hu yu'minuna. To yanzu bayan Alƙur'ani da wani kuma hadisi zaka aiki? Ka duba, ba su ma san Ƙur'ani, ba su san ma istidlali ba. Fa bi ayi hadisin ba da hu, wai hadisin Annabi ake nufi. Don haka jama'a, wannan aƙidun na Kala Kato ɗin ta sun daɗe. Kun gane ko? ‘Yan Kala Kato sun daɗe, sanannu ne. Wai Kala Kato duk wani wanda abin nan hadisi Annabi suke nufi Kala Kato. Wal iyazu billah. Haka ba abin da ya kamata ma ne a mai da hankali ba a kai, kawai dai a ilimi. Kuma in ba ku sani ba, ‘yan Kala Kato su ne masu Mai Tatsi ne fa, ko ba ku sani ba? Su ne Mai Tatsi ne. Kun ga ko Mai Tatsi ne, kowa ya san su ne matsafa wayanda suke Kano yanzu ta sai dai su iyayenmu da abin nan. Lokaci shin yoshi ne aka kashe Mai Tatsi ne? 70s ne ko 80s? 80s ko? Sun sa abubuwan da an kai kafin a kashe shi.
Wato malam, kuma ba ma dai shi da wani mahallin da ya kamata a mai da hankali.
Bai ma ba ma magana ce wadda ma ya kamata kamar sama hankali wajen dan in yanzu ka ce ma abin nan, yanzu kamar da ake cewa dukkan ya haushi, wai sai ka mai da hankali ka komo ka abin nan, ba abin da ma za ka yi na abin nan, kawai ma ƙyale su yafi. Kun gane ko? Ka dai a tashi a nemi ilimi. Kun gane ko? A abin nan, in ka nemi ilimi, mutane suna ilmanta, wannan abin bai ma ku kawo abin da ya kamata a mai da hankali. Allah ya samu dace. Mun ɗauki lokaci fa. Tambaya ta magana ta ƙarshe ko? To bisu. Na'am.
Wato game da wannan issue na harkar ɗan Ƙala Kato.
Na'am. Eh.
Ni abin da nake fahimta shi ne wato fitina ce kawai.
Eh. Eh.
Domin su waɗannan mutanen, ta yaya za ka tattauna da su?
Eh.
Duk abin da za ka kawo bai yarda da shi ba.
Baka bisa yadda da shi ba.
Ya zai karɓi abin da kai za ka nuna mai?
To.
Kenan fitina ce kawai.
Yes.
So duk yadda za ku zauna a tattauna ba zai karɓa ba.
Yes.
Kawai sai dai a addu'a Allah ya tsare kuma a ci gaba da karantarwa.
Allah ya saka alheri. Malai ce wannan magana ai sai kana da wani common ground wanda zaka tattauna da mutum. To yanzu abin da ma kake tutiya da shi ba su yadda da shi ba, ta ina ma zaka abin nan da su?
Haka ne.
Ka gane ko? Kahin ma ka yi abin nan tun abin nan nasu, abin kahin ka yi magana cin kare ko mi, abin da ya kamata in ma za ka yi muƙabala da su, za ka yi munazara da su, su yadda da hadisi shine maganar da za a yi. Ita ce mahallin shahid. Kun gane? Ba magana su cin kare ba komi, a'a, su yadda da ma sunna shine farko. To in suka yadda sannan zaka yadda da abin. Amma wanda ya ce bai ma yadda ba, to ta ma ina zaka fito mashi? Kuma sunnan nan da kuke gani, hadisi Qur'ani ke buƙatar hadisi ya fi yadda sunna ke buƙatar Qur'ani. Ina fata wannan bai buga muku kai ba. Buƙatar Qur'ani ga sunna ya fi buƙatar sunna da Qur'ani. Yanzu let assume ko babu Qur'ani, kun gane, yanzu a ce ba dan Allah alƙawarin tsare Alƙur'ani, a ce babu Alƙur'ani, a bar muna sunna ta ishe mu ibada. Kun gane? Dan babu abin da yake cikin Qur'ani wanda ba ambata cikin sunna ba. To shi kuma da Qur'ani kawai an ka ɗoke, an ka bar muna sunna, an ka sunna aka ɗoke aka bar ibada, ba za ta yi ba. Dan shi ne malamai suke cewa buƙatuwar sunna, a buƙatar Qur'ani game da sunna ta fi buƙatar sunna da Qur'ani.
Kila kun gane magana ko? Don haka duk wani ɗan ƙalaƙato da ya zo ya ce abin nan kawai abin nan ne kawai ɓanna ce yake son yayi. Allah ya sa mu dace. To ina ganin sai mu dakata nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shi shafe cikin zukata ya gafarta muna. Kuma kamar da muka ce wannan karatu muna ƙara faɗa na ɗaliban ilimi ne. Duk wanda ya ga gyara ya faɗa kafin a tashi. Wannan karatun da kuke gani ko bayan ramu shekaru insha Allahu ana gama yanzu za a ɗora shi akan abin nan. Ku duba karatuka abin nan da a tafi da kuskure, kun gane ko? Gyaran da tun ana nan ya kamata in mutum ya ga mulahaza inda aka yi kuskure ya faɗa domin kada a tafi da kuskure. Don haka muna maraba da gyararrakinku, kuma muna ƙarai gode ma malaminmu Malam Abdullahi Umar, Allah saka mashi da alkhairi, Allah shi ja kwanan shi cikin ibada da kuma ƙoshin lafiya. Kada a manta maganar littafi, lalle mu yi ƙoƙari a sai littafin nan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.